Wanda za mu kawo muku a yau wani ne ba wani ne ba. Za mu yi magana ne akan masu siyasa gabaki ɗaya na Nijar da kuma talakawa da kuma masu kuɗi. Gaba ɗayan mu duka dai mutanen Nijar ne. Amma kuma mutanen Nijar ne, muna buƙatan mu dace da président na gari. Haka zalika mu abin da za mu yi, talakawa da masu kuɗi, to gar mu bi kuɗi. Mu tsaya abin da za mu yi, mu roƙi Allah Subhanahu wa Ta'ala Maɗaukakin Sarki ya zaɓan muna nagari, ya zaɓan muna nagari. Kamar cewa wanda ya zaka cusa maka kuɗi shine za ka zaɓa? A'a, wannan gaibu na. Ka bari ka yi roƙi Ubangiji ya zaɓan maka mafi alkhairi. Akwai yanzu misali, idan ina da niyyar mugunta, zan zo a wuri-wuri ina ba da 1 million, 2 million. Sai bayan na ci mulki, kun ga yadda zan yi, zan riƙa hannuna haka in ce ba uban da ya isa, tunda da yanzu ina da mulki, kowa talaka zan musu wulaƙanci, zan musu menene, zan musu wane ne. To a'a, amma dai addu'a ce za mu yi, ita ce za ta fidda mu, mu samu Allah ya ba mu président kamar marigayi Mamman Tanja, Allah ya ji kanka. To haka muke fata Allah Ubangiji, babu ruwanmu da wani yana ba da kuɗi, wani yana ba da menene, a'a. Kuɗi a'a, da kuɗi da mu da mulkin dukkan mutuwa za mu yi. Babu wanda zai tsaya a duniya. To kaga idan muka ce mu bi kuɗi, mu bi kuɗi kafin a ci zaɓe, wannan zai kai mu ga wanda ba mai adalci ba. Amma idan muka roƙi Allah, shi ne zai zaɓan muna. Ta ɗauro wani yana nan, a'a, shi ba guri ne ya raba kuɗi ba kafin zaɓe, yana son sai ranar da Ubangiji Allah ya ba shi mulki. Idan ya samu mulki, to zai yi ayyuka na gari. Talaka ya tallafa musu, waɗanda ba su da aikin yi zai ɗora su a aiki. Ga yanan dai hanyoyi ɗaya bayan ɗaya. Amma idan ka ga mutum ya fito yana nuna kuɗi, mulkin kuɗi, mulkin kuɗi ba mulki ba ne. Don haka mu talakawa dai mu zan ankara, saboda mu talakawa mu ne mulki, ba wai su ba da ke neman mulki, a'a. Saboda idan ba da mu ba, ba za su yi mulki ba, ko za su yi? Babu. Kenan dole sai da mu a haɗa ƙarfi da ƙarhe sai su samu mulki. Saboda idan suka zo ga gari aka ce a'a, talaka sun ce ba za su je wa.